Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 4 miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, muna cikin suratul Shu'ara, a inda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi akan aya ta 176. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون، وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين.
Na'am, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce kazzaba ashabul aikatil mursalin, ma abota aika sun karyata manzanni. Iz qala lahum shu'aib, yayin da Shu'aibu ya ce da su, ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Inni lakum rasulun amin, hakika ni dangane da ku manzo ne kuma amintacce. Fattaqullaha, dan haka ku kiyaye dokokin Allah, ku ji tsoron Allah, wa ati'un, ku yi min da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambayar ku wani lada ko wani sakamako akan wannan aiki. In ajri illa ala rabbil alamin, sakamako na yana ga Allah madaukakin sarki, ubangijin talikai. A jiya mun gama kissa ta Annabi Lut alaihi salam, a inda Ubangiji Allah madaukakin sarki bayan wannan sai ya kawo mana kissar mutanen Annabi Shu'aib. Allah ya buɗe wannan kissa da magana ƙaryatawar da suka yi, kamar yadda sauran kissoshi ma duk da haka Allah ya buɗe su a cikin wannan sura. Allah ya gaya mana cewa kazaba ashabul aikatil mursalin, ma abota aika. Wannan lafazi na aika, yawanci duka malaman tafsiri abin da suke faɗa shine lafazin aika yana nufin ash-shajara. Wasu kuma suna cewa ash-shajarul multaf, inda bishiyar da ta haɗe ta ba da dausayi, ta zama gamammiya, ta ba da inuwa. A yawanci al'aika yana ɗaukan bishiyoyin da suka haɗe kuma wanda kasansu akwai ruwa, mana gurin da yake da ni'ima kenan, ga bishiyoyi sun haɗu da juna kuma a ƙasa ga ruwa yana kwanciya, wanda dalilin wannan ruwan ma aka samu wannan shuke-shuken. To su ne ashabul aika kenan, kamar mutanen wannan guri da aka sibata shi da guri ne mai ni'ima, mai bishiyoyi, mai lublub, sun ƙaryata manzanni. Wasu kuma sun ce ashabul aika ɗin nan su ne ahlu Madiyana, su ne mutanen Madiyana. Don haka da ashabul aika da kuma ahlu Madiyana duk mutane ɗaya ne. Allah ya aika musu Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib ya je musu wa'azi. A wani gurin Allah madaukakin sarki ya kira su da ahlu Madiyana, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. A wani gurin kuma kamar nan Allah ya kira su da ashabul aika, amma duka al'umma ɗaya ce. Wannan shine ra'ayin babban malamin tafsirin nan Ibn Kasir, yana ganin da ashabul aika da ahlu Madiyana al'umma ɗaya ce. Amma akwai malaman da suke sabanin wannan ra'ayi, suna ganin ashabul aika daban, ahlu Madiyana daban. Sai shi Annabi Shu'aib an aika shi zuwa ga mutane al'ummu guda biyu. Al'umma ta farko ahlu Madiyana, su ne wanda Allah ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Al'umma ta biyu kuma ashabul aika, su ne wanda Allah ya ba da labarin su a nan. Suka ce dukkan su guda biyun an aika musu Annabi Shu'aib. Menene dalilin ku na cewa al'ummu ne guda biyu? Suka ce dalili za mu ga an samu saɓanin azaba da aka yi wa al'ummun. Su Madiyana, abin da ayoyin Alƙur'ani suka nuna kamar yadda za mu ji shine tsawaci ta kama su. Su kuma wannan ashabul aika azaba aka aika musu ta inuwa, kamar yadda za mu karanta a cikin wannan kisa insha Allah. Suka ce azabar ta sha bamban, dan haka al'ummu ne daban-daban, amma kuma aikin su iri ɗaya ne. Domin ai za mu ga abin da aka yi waɗancan nasiha na su daina tauye mizani, Su cika ma'auni shine abin da aka yi waɗannan nasiha. Abin da aka yi waɗancan nasiha su daina yin fashi da ƙwace shine abin da aka yi waɗannan nasiha. Amma dai al'ummu ne daban-daban. Wannan shi ra'ayin Sheikh Ibn Al-Usaimin, mana Muhammad Ibn Salih Al-Usaimin, ra'ayin shi kenan al'ummu ne guda biyu. Shine ra'ayin da Ibn Ashur cikin At-Tahrir wa Tanwir shi ma ya rinjayar, yana cewa wallazi yashhadu lidhalik, abin da zai ba da shaida ya nuna cewa al'ummu ne guda biyu, wa yurajjihuhu, ya rinjayar da cewa al'ummu ne guda biyu, annal qur'ana lamma zakara hadhihi al-qissa li ahli Madyana wa saba Shu'aiban bi annahu akhuhum. Yayin da alqur'ani ya ambaci labarin mutanen Madyana, sai ya sibata Shu'aibu da cewa ɗan uwansu ne, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Amma ashabul aika a nan ba ce dan uwansu ba ne, sai nuna al'ummu ne daban-daban. Walamma zakaraha li ashabi laika lam yasib Shu'aiban bi annahu akhuhum. Amma da Allah ya zo magana ashabul aika bai ce dan uwansu ba ne. Iz lam yakun Shu'aibun nasiban wala sihran li ashabi laika. Ce Ibnu Ashir ce domin Shu'aib ba siriki ba ne, bai da nasaba da mutanen aika, dan haka ba a ce wa ila ashabil aika akahum Shu'aiba ba. Yace domin me shi ba dan uwansu ba ne. Yace wa hadha ima'un daqiqun ila hadhihi nukta, wannan nuni ne wanda yake koyayye, ba kowa zai fahimce shi ba. Wa mimma yurajjihu zalik, abin da yake nuna haka a cikin suratul Hijr, Allah yana cewa wa in kana ashabul aikati la zalimin fantaqamna minhum wa innahuma labi imamin mubin. Sai Allah ce wa innahuma, sai nuna su biyu ne kenan al'ummun. To wannan shine ra'ayin Ibn Ashur cewa al'ummu ne guda biyu, ashabul aika daban, ahlu Madyana daban. Amma Ibn Kasir yana ganin duk ɗaya ne, dan ba a ce akohum ba baya nuna cewa ba al'umma ɗaya bace, al'umma ɗaya ce. Su ne waɗanda aka aika su, su ne wanda aka aika Annabi Shu'aibu gurin su. Dalili ko Ibn Kasir ce ai da abin da ya faɗa musu iri ɗaya ne, abin da ya hana waɗancan shi ya hana waɗannan, abin da ya umarci waɗancan shi ya umarci waɗannan, sai nuna al'umma ɗaya ne, babu bambanci. Almuhim dai waɗannan mutane sun ƙaryata manzanni. Wannan lafazi na aika, ashabul aika, haka Nafi da Abu Ja'far da Ibn Kasir suka karanta cewa afwan, haka wasu masu ƙira'a suka karanta ashabul aika kamar yadda muka karanta a nan. Amma an samu ƙira'a wanda suke karantawa bilam maftuha min ghairi alfi waslin, suna cewa ashabu laika, laika ba aika ba. Anan mun karanta da aika, to amma ƙira'a Nafi da Abu Ja'far da Ibn Kasir ita laika. Duka malamai sun yi bayani wani ƙira'o'i kuma duka suna nuna abu ɗaya ne. Idan sun yi ƙoƙari ce aika sunan gari ne, laika sunan wuri ne, wasu ce laika sunan gari ne, aika sunan kaza ne, amma dai duka abin da yake bayarwa kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa, al'umma ce guda ɗaya, sai dai an sibata su da yanayin wurin da suke. Guri ne mai bishiya, mai ni'ima da dausayi. To waɗannan mutane waɗannan gurin sun karyata Annabi Shu'aib yayin da musu da wa'azi, ya ce id qala lahum Shu'aib, yayin da Shu'aib ya ce musu ala tattaquna, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba. Wannan kamar yadda muke bayani a jiya ya ƙunshi umarni da tauhidi, ma'ana ba za ku kiyaye dokokin Allah ba ta hanyar kaɗaita shi da bauta masa shi kaɗai, ta hanyar barin abin da ya hana na shirka da haɗa shi da wani wajen ibada. Sannan kuma ya ƙunshi duk wani abin da ke mara kyau su bari su ji tsoron Allah. Inni lakum rasulun amin, shi ma ya gaya musu kamar yadda sauran annabawa suka faɗa cewa ni dangane da ku rasulun, manzo ne Allah ya kuma gare ku, aminun kuma amintacce, mutum ne mai amana, kun sani ba zai yi in yi wa Allah ƙarya ba. Fattaqullaha, dan haka ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ku yi da'a, wa ma as'alukum alaihi min ajrin, babu wani lada da nake so ku bani akan wannan wa'azi da nake muku. Abinda nake buƙata ku fahimci gaskiya, ku bauta Allah shi kadai. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na yana wajen Ubangiji, ubangijin talikai. A nan ga kamar yadda muke ta karanta tun da muka fara karanta kisocin da ke cikin wannan sura, da kisa Annabi Nuhu, kisar Adawa, kisar Samudawa, kisar Annabi Lut, har muka zo wannan kissa ta Annabi Shu'aib, duk za mu ga salon kiran da annaba suke ƙwaya ɗaya ne. Ma'ana dai irin kalmomi ne suke maimaitawa da nuna cewa sako ne ɗaya ya zo daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. To amma mutanen Madiyana su suna da wata ɗabi'a ta tauye ma'auni, ba sa cika ma'auni na au, suna yin ƙwangi a ciki. Sannan kuma mutane masu ɓanna suna tare hanya, Suna yin fashi, suna yin kwashi. To don haka bayan an musu wa'azi akan tauhidi, lalle kuma a musu wa'azi kan barin waɗannan munanan ɗabi'u. Kamar yadda je muka ga Annabi Lut, bayan yayi wa'azi akan tauhidi kuma yayi wa'azi akan wannan ɗabi'a ta luwaɗi da suke yi. To waɗannan ma suna da mummunan ɗabi'a da suke yi. Shi yasa a nan Annabi Shu'aib sai ya ce awful kaila.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Annabi Shu'aib ya ce awful kaila, ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirina, kada ku zama cikin masu tauyewa. Wazinu bil qistasil mustaqim, ku yi awo da ma'auni na adalci miƙaƙe na gaskiya. Wala tabqasu nasa ashiya'ahu, kada ku rage wa mutane abubuwansu, ku tauye musu. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, kada ku tabi ku yi banna bayan ƙasa. Wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku. Wal jibillatal awwalin, da kuma halittar mutanen farko. Annabi Shu'aib, kamar yadda muka faɗa a baya, a ayoyin da muka ta baya, akwai hadisi da ya zo yake nuna cewa waɗannan al'ummun al'ummu ne guda biyu, amma hadisi ne bai inganta ba. Ibn Asakir ya kawo shi da ya zo yana tarjamar Annabi Shu'aib, Ibn Kasir ya ambace shi cewa ya zo daga Abdullahi bin Amr, manzo Allah yana cewa inna qauma Madyana wa ashabal aika ummatani, mutanen Madyana da ashabal aika al'ummu ne guda biyu. Ba'asallahu ilaihi ma Shu'aiban, Allah ya aika musu Shu'aib annabi alaihi salam, ya zama annabi a wajen su, tsira da aminci su tabbata gare shi. Wannan hadisi bai inganta ba, inda ya inganta babu wancan saɓani na malamai. Imam Ibn Kasir da ya kace cewa fi raf'ihi nazar, cikin cewa manzon Allah ya faɗe shi akwai duba. Wal ashba an yakuna mawqufa, abin da dai yafi bayyana hadisi ne mawqufi, magana ce ko fahimta ce ta Abdullahi bin Amr. Sai ce was sahihu annahum ummatun wahida, abin da yake magana daidai al'umma ce ɗaya. Wusibu bi kulli maqamin bi shay'in, a nan an faɗe su da wani abu, a wancan guri kuma aka sifata su da wani abu. Walihaza wa'aza haula'i wa amarahum bi wafa'il mikyal wal mizan, dan haka yi musu wa'azi a nan cewa su cika ma'auni da mizani. Anan Annabi Shu'aib ya umarce su da cika alkaila, shine ma'auni, wal mizan, da kuma ma'auni. Yawanci Larabci yakan bambance tsakanin ma'auni da zai auna nauyin abu da kuma ma'auni da zai auna ma'ana yawan abu. Kamar yanzu in ka kalli abinci da ake ci kamar ƙwaya, masara da sauransu, zaka ga idan za a auna kwano ake sawa a auna. To kaga wannan daban. Sannan akwai abin da in za a auna zaka ga da awon tsawo za a yi, kamar yanzu in za a auna yadi, abin da ya shafi tufa da muke sawa ko leda ko wani abu, sai ga an auna da mita da abin da ya kama da wannan. To duka waɗannan muna cewa ma'auni, amma Larabawa sukan ce alkail abin da za a auna kamar na abinci, na kwanan abinci, a mizan kuma abin da za a auna wanda za a auna nauyin abu ko tsawon abu. To dukkanin su dai ma'auni ne. To kowanne kuma a san mutum ya tauye shi, kowanne so ake mutum ya ba da shi cikakke, musamman idan mai sayo ya zo ka nuna masa ka ce ga wannan kwanan, ko ya kalli kwanan ya ce nawa ne kuɗin wannan, ka ce masa kaza, to in ka zo auna lalle ka cika masa wannan kwana. Amma abin da ka ajiye idan shi ya siya to shi za a yi, domin ma'auni shine abin da kai da mai siye kuka yadda cewa ya ma'auni. Idan ni da kai mun tafi akan cewa kaza shine ma'aunin mu, to in muka yi ciniki akan wannan cikawa shine ka bani wannan. In kuma akwai wani abu da ya zama ta'araf alaihi, duk gari shi aka sani shine ma'auni, ko ina aka ce kwano ɗaya shi ake nufi, to duk inda ka je kamata in mutum ya siya ka cika masa wannan, kada ka tauye. Tauye ma'auni kuma abu ne da yake haramun, abu ne da yake cikin algush wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sannan wannan al'umma ma Allah madaukakin sarki ya hana mu yin wanda ya ce wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga wanda suke tauye ma'auni, allazina idza qalu ala nasi yastawfun, in za su auna gurin mutane za su nemi a cika musu, ba su a ba su ba daidai ba. Amma wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, idan su za su aunar ko su gwada sai su tauye. To wannan abu ne da yake mara kyau wanda bai da kyau. An za mu ga ya umarce su da cika ma'auni, ya ce wala takunu minal mukhsirin, kada ku zama cikin al mukhsirina. Al mukhsirina jami'in mukhsir shine wanda Zai jawo ayi asara, wanda zai tauye abu. Kada ku zama cikin masu tauyewa. Sai ya sake fito da abin, ya ce wazir, ku yi awo bil qistasil mustaqim, da ma'auni. Qistas yana nufin ma'auni. Wasu sun fasara shi da almizan, wasu suka ce alqistas ana nufin al'adal, ma'ana ku yi awo da adalci miƙaƙƙe. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku tauye wa mutane abubuwansu. Duk wani abin da yake haƙi ne na mutane, kada ku tauye. Wanda yake gwada ɗabi'a su yin wani aiki da haka ya ja kunnen su, ya hana su wannan. Yace wala tabkhasu nasa ashiya'ahum wala ta'su fil ardi mufsidin, kada ku yi banna, kada ku tafi a bayan ƙasa kuna yin banna, domin sun kasance suna tare hanya, suna yin fashi, suna mutane ƙwace. Shine abin da ya hana su a nan, ya ce ku kada ku yi wannan. Cikin suratul Araf ya ce wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna, kada ku zauna kan wata hanya kuna firgitar da mutane, kuna tsorata su, kuna ƙwace musu abin da yake nasu. Wannan babu kyau. Wattaqul ladhi khalaqakum, sai tana musu Allah, ku ji tsoron Allah allazi khalaqakum, wanda ya halice ku. Anan ya tana musu Allah da wani abu daga cikin ayyukan Allah, shine halitta. Ku ji tsoron Allah wanda shine ya halice ku, ba ma ku kaɗai ba, wal jibillatal awwalin, da ma halittar farko, mutanen farko, duk Allah ya halicce ku, kamar yadda Annabi Musa ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ma'ana ubangijin da ya halicce ku ya halicce iyayenku na farko. To ku kiyaye, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi abin da yake na daidai na adalci, ku cika ma'auni, ku daina banna a bayan ƙasa. Dan haka nan ya ja hankalinsu zuwa ga tsoron Allah madaukakin sarki. Amma me suka ce? Qalu.
قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Na'am, qalu suka ce inna ma anta min musahharina, ai kai ya Shu'aib kana cikin waɗanda aka yi wa sihiri. Ma anta illa basharun misluna, kai ba kowa ba ne face mutum kamar mu. Dan haka babu wani bibiko da kake da shi. Wa inna zunnuka lamina al-kadhibin, kuma ma mu muna tabbacin cewa kana cikin makaryata. Fa asqit alaina kisafan minas sama, ka fado mana da wani ɓangare na sama ya zama azaba a gare mu, in kunta minas sadiqin, idan ka zama cikin masu gaskiya. Ma'ana a nan za mu ga sun bashi amsa ta irin waɗanda ba su yi imani ba, ba su yadda ba, daidai da irin amsar da Samudawa suka bai wa Annabi Salih. Suka ce qalu inna ma anta minal musahharin ma anta illa basharun misluna. Suka ce kai kana cikin waɗanda aka yi wa sihiri, kai ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu. Fa'ati bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka zo da aya in kai mai gaskiya ne. Haka Samudawa suka gaya wa annabinsu, su ma waɗannan haka suka gaya wa annabinsu, suka yi kamantacce ne da suka ce sihiri aka yi mai. Cewa an mai sihiri suna nufin da sun da amintacce ne, da sun yadda yana da amana, mutum ne na ƙwarai, amma yanzu da ya fara wannan wa'azin an tafiyar da hankalinsa, an mai sihiri. Irin wannan kalma dai ita kafirai suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce kuma ma anta illa basharun misluna, kai ba kowa ba ne face mutum ne kamar mu. Ma'ana su suna tunanin annabi ba zai zama mutum ba, sai ya zama mala'ika ko wata halittar da ba. Ta yaya za a yi kana mutum kamar mu, kana ci, kana sha, kana bacci, kana magana, kana kaza, kuma ka zo ka ce Allah ya aiko ka? Mu yadda ba. Ai ba yadda zai Allah ya aiko ka kana mutum, sai dai ya aiko mala'ika ko ya aiko ajani. Sun manta da cewa sunnar Allah, duk annaban da ya aiko gabanin shi mutane ne, kuma Allah yana aiko wa mutane, mutane su koyi da shi. Dan yanzu inda aljani aka aiko mana, yawa mutane za su ce ya za mu iya kwaikwayon aljani, shi aljani da yake iya kaza mu ba ma iya yi. Inda kuma an aiko da mala'ika, da yawa mutane ba za su yi ibada ba, ya za mu iya kwaikwayo da mala'ika? Sai ba shi ba ɗaya ba, an halicci mala'iku daga haske, an halicce mu daga taɓo, an halicci wa adamu daga wuta. To ya za a yi mu da mala'iku? Allah ya su ba su da sha'awa, ba sa saƙo, Allah ya su sifofi daban-daban da girma da komai, ta ya za mu iya kwaikwayon su? Sai Allah ya aiko wani mutane irinmu, waɗanda ma'ana suke ci yadda muke ci, suke sha yadda muke sha, suke bukatu irin na ɗan adam.
Amma sai Allah ya zaɓe su, ya fifita su, ya ɗaukaka su, ya ba su manzanci da annabci. To da haka wannan ba zai zama dalili na mukin imani ba. To su waɗannan sai suke kafa hujja da cewa ai mutum ne irin mu, misluna. Sannan wa inna zunnuka, ma haƙiƙa mu muna zatanka, ba wani yadda muke ɗaukan ka. Nan azzannu bi ma'anar yaqin, ma'ana mu ba muna da yaqinin da cewa tabbas kai laminal kazibina, kana cikin makaryata. Ba wai yayi ƙarya ba, yana ma cikin makaryata. Kullun in aka sibata mutum da sifa aka ce mai alkazib, ya bi a ce yayi ƙarya. Domin aka ce mutum yayi ƙarya, to ana tunanin da iya zama ba halinsa ba ne, ba ɗabi'arsa ba ne, yi yayi wani dalili ya sa yi. Amma aka ce masa alkazib, maƙaryaci, to ana nuna ƙaryar ɗabi'arsa ce. Da haka a nan suka ce muna da yaƙinin ma kai kana cikin lamin alkazibi na tabbas haƙiƙa. Suka ƙarfafa maganar su da lamun tauki ga in khaffafa min as-saqila in nadhunnuka. Sannan suka ce la lamin alkazibi, kana cikin maƙaryata. Maƙaryata a cikin me? A cikin wannan bayani da kake yi na cewa Allah ya aiko ka. Dan haka mu ba mu yadda ba. Fa asqit alaina kisafan min sama, ka jeho mana, ka rubuto mana, ka dora mana, ka saka mana kisafan min sama, wani yanki na azaba daga sama da zai halaka mu, inda da gaske ne, in kunta min sadiqin, inda gaske kake. Kun ga a nan yake nuna rashin hankalin wannan mutane, domin da masu hankali ne da sai su ce inda gaske ne abin da kake faɗa to Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu gane, inda gaske ne Allah ya sa mu bika. To amma da yake ba su da hankali, sai ya zama da suka yi mummunar addu'a cewa in abin da kake faɗa gaskiya ne to azaba ta same mu. Suna ganin kamar azabar ba za ta zo ba. Kafirai na yin wannan ne tunaninsu azabar ba za ta zo ba. Haka kafiran Makka suka gaya manzon Allah, lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yabu'a, ba za mu yi imani ba sai ka bubbugo mana ruwa, idan ruwa daga ƙasa. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko ya zama kana da wata gona katuwa ga dabino ga inabi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira, maga ruwa yana kai kawo ya bugo, mana kana da dukiya kenan. Aw tusqita as-samaa, ko ka jeho mana sama, kama za'amta alaina kisafan, kamar yadda kake cewa, to ka jeho mana ita. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko ka zo da Allah ma da mala'iku mu ga su ga mu ga su. Saboda tsabar kafirci, saboda tsabar kafirci. A wani gurin Allah ya ga mana suka ce wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, sai suka ce me? Amtir alaina hijaratan min as-sama. In gaskiya ne Allah wannan abin da gujenka ne ai mana ruwan zuwa su daga sama. Aw itina bi azabin alim. Da haka nan sai ya zama su ma waɗannan abin da suka faɗa kenan. Dama duka haka kafirai suke, zaka ga kafircin duk iri ɗaya, duk kalmomi iri ɗaya ne. Da haka suke cewa ka jeho mana sama ya zama ta faɗo a kanmu in abin da kake faɗa gaskiya ne. Mu abin da muke so mu gani kenan sai mu gasgata ka, amma in ba haka ba mu ba za mu gasgata ka ba. To da yake annabin Allah ne ya fi su sanin Allah, qala sai ya ce qala rabbi.
قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة، إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allah ya ce qala, sai ya ce rabbi, Ubangiji na, a'lamu bima ta'malun, shi ya fi sanin abin da kuke aikatawa. Fakazzabuhu, Allah ya ce sai suka karyata shi. Fa akhazahum azabu yawmi dhulla, sai azaba ta rana ta inuwa ta kama su, azabar da ta faru a wata rana, rana rana ce. Innahu kana azaba yawmi azim, hakika wannan ya kasance azaba ce ta rana mai girma. Inna fi zalika la aya, a cikin wannan akwai aya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, amma mafi yawancin su ba su kasance mu'minai ba. Inna rabbaka lahuwal azizur rahim, Ubangijinka hakika shine mabuwayi mai jin kai. Anan Ubangiji yana gaya mana amsar da ya ba su, ya ce rabbi, Ubangiji na wanda ya halicce ni, a'lamu bima ta'malun, shi ya bi sanin abin da kuke aikatawa. Ma'ana in kun cancanci a muku azaba Allah ya sani.
Da haka Ubangiji ya san komai. Maganar in ka muku azaba, in halakar da ku, in yi kaza, ku sani wannan ba aiki na ba ne. Aiki na muku wa'azi, in karanta da ku. Amma ayyukan da kuke yi, Allah ne ya fi sanin abin da ya cancance ku. Dan haka kuma Allah zai muku abin da ya dace da ku. Rabbi a'lamu bima ta'malun. Fakazzabuhu, Allah ce sai suka karyata shi, suka yin imani. Fa akhadhahum azabu yawmin dhulla, sai azaba ta wata rana ta inuwa. Anan yawanci za ga malaman tafsiri, Ibn Kasir, Imam al-Qurtubi da sauran malaman tafsiri suna kawowa cewa abin da ya faru bayan sun karyata shi, sai Allah ya jarrabe su da zafi, zafi na fitar hankali, ta yadda mutum ba zai iya zama ba, duk inda mutum ya je ba sukuni. Da zafi ya zafi, sai kuma Allah ya kaddara wani girgije, wani hadari ya zo kamar inuwa, da ya taho ya zo wani guri ya tsaya, da wani daga cikinsu ya zo gurin sai ya je sanyi, ya ji daɗi, har ma wasu suna cewa har da ruwa a gurin. Nan da nan sai ya kira mutane, ku ga inda za mu samu sauƙi. Sai da suka taru a gurin, sai Allah ya sake wannan hadari, sai ya saka musu wuta, sai ta kona su gaba ɗaya. Shine Allah ya kira abin azaba, azabu yawmiz zulla. Kai in banda lamarin Ubangiji, inuwa ta koma ta zama azaba. Kamar yadda muka faɗa dangane da wuta da ruwa, Allah ya haɗa su a wajen ruwan duba, da duba ne tashi kulluwa, ya kullo da gurin da wuta take, ta inda take ba abokiyar haɗuwa ba. To a nan kuma sai aka haɗa inuwa da wuta, inuwa da azaba. Bayan sun ji zafi duk an koro su, wasu malaman tafsiri ma suna cewa sai da aka yi kwana 7 suna cikin wannan yanayi na zafi, ba inda za su ji su samu hutu, sai ga wannan girgizan ya taho. Don haka yana zuwa sai suka tattaru, suka yi ta murna, suna ganin cewa ai shi kenan sun samu mafita. To amma azaba ce mai tsanani. Wasu malaman tafsiri suka ce sai da suka gama taruwa, sai wannan abin saka musu wuta, duk sai suka ƙone. Wasu suka ce ya saka musu zafi, duk gaba ɗaya suka halaka. Shi yasa Allah ya ce innahu kana azaba yawmin azim. Hakika ya kasance azaba ce ta yawmin, wata rana, azim mai girma. An sifata ranar da girma saboda girman abin da ya faru a cikin ta, ko kuma an sifata azabar da girma sai zama sifar azim ta azaba ce saboda mai azaba ce ba da Allah madaukakin sarki yayi musu. Anan Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, tunda ya ce da al'umma ɗaya ne, da mutanen Madiyana da ashabul aika duk al'umma ɗaya ne, to za mu ga a wani gurin ai azabar ba wannan bace. A wani gurin Allah ya gaya mana girgiza ce ta kama su, girgiza, wani gurin tsawa, nan kuma Allah ya magana cewa azaba ce ta inuwa da ta rikide ta zama wuta. To sai Ibn Kasir yana so ya hada maka yadda abin ya kasance, sai yake cewa qad zakarallahu ta'ala sifata ihlakihim fi salasati mawatin. Su waɗannan mutane na Annabi Shu'aib, Allah ya faɗi yadda ya halakar da su a wurare guda uku. Kullu mawtinin bi sifatin tunasibu zalika siyaq. Kowane guri da Allah ya yi bayanin yadda ya halakar da su, sai ya faɗa azabar da ta dace da bayanin da zo a gurin. Fa fil Araf, cikin suratul Araf, akhazatuhum ar-rajfa, abin da Allah ya faɗa kenan, tsawa ce, ma'ana girgiza ce ta kama su. Fa asbahu yahim jasimin, suka waye gari a gidajen su suna ma'ana tsuguni. A cikin suratul Araf za ga mutanen Annabi Shu'aib da wannan aka halaka su, rajfa, rajfa ne kamar girgiza, suka waye gari a gida a gurfane. Ibn Kasir ce to a can Allah yayi magana girgiza dan me? Dan a can idan ka karanta kissar zaka ga suna cewa la nukhrijannaka ya Shu'aib wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'uduna fi millatina. A can abin da suka ce wa Annabi Shu'aib, ko dai ka daina wannan wa'azi, ko mu kore ka daga ƙasar mu, mu fita da kai da kai da wani kai imani, ko ku dawo kan abin da muke kai. Da haka ko ka daina wannan wa'azi, ku bauta wa Allah irin yadda muke bauta masa ta hanyar shirka da kaza, ko kuma mu kore ku. To da suka faɗi haka, fa arjafu nabiyallah, cikin wannan magana kamar sun girgiza annabin Allah ne, wa man ittaba'ahu, da waɗanda suka bi shi. Fa akhazatuhum rajfa, sai Allah ya aiko girgiza sai ta sare su. Ma'ana su yaƙin a can girgiza suka yi da tsoro, sai Allah ya girgiza su. A suratul Hud kuma Allah ya mana abin da ya kama su, fa akhazatuhum sayha, tsawa ita ta kama su. Sai ce dan me? Dan a can kuma idan ka karanta suratul Hud za ga lokacin da musu wa'azi ya tunatar da su, izgili suka yi mai, suka ce as-salatuka ta'muruka an natruka ma kana ma ya'budu aba'una, as-salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una, sallaka da kake yi ita tace ta umarce ka mu daina, mu bar abin da iyayen suke bautawa. Wannan yar sallar taka, ma'ana izgili suke mai, ma'ana wannan yar ibadar taka, kai yanzu nan haka kai mu daina abin da muke yi dan kana sallah, cewa wai mu daina abin da iyayen suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko mu abin da muka ga dama da dukiyar mu.
Innaka la'antal halimur rashid, kai yanzu wai kai mai haƙuri ne mai shirye ko? Suka yi mai izgili. To yayin da suka yi mai wannan izgili, fa nasaba an tarihum sayhatu tuskituhum, sai Allah ya katsawa wanda za ta sa su shiru. Da haka ta zo, wa akhadhat allazina zalamu sayha, Allah ya ce waɗanda suke zalunta sai tsawa ta kama su. Anan kuma ta ce fa asqi ayati saban min sama, jeho mana wani daga sama azaba. To sai Allah ya ka azaba daga sama, sai ma'ana fa akhadhahum azabu yawmi zulla innahu kana azaba yawmin azim. Da haka sai ya zamana wannan azaba a nan ta kama su. Ma'ana abin da Ibn Kasir ke ci mana, dukan al'ummu ɗaya ne, amma da farko an fara girgiza su. Shine Allah ya gaya mana cikin suratul Araf. Da girgizar ta waye a gida a gurfane suka ji tsoro, bayan sun zo suna mai izgili sai tsawa ta kama suka shiru. Daga nan kuma suka ce kai kama ka mana azaba. Duk wancan abin da aka yi bai sa sun ji tsoron Allah ba. Da azaba ta zo sai Allah madaukakin sarki sai ya kama su da wannan azaba din, sai suka wayi gari gaba ɗaya, ma'ana sun mutu. Allah ce fa akhazahum azab yawmin zulla innahu kana azaba yawmin azim inna fi dhalika la aya. Hakika cikin wannan akwai aya, akwai izina. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mabi yawancin su ba su kasance mu'minai ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, hakika Ubangijinka shine mawayi mai jin kai mai rahma. Wannan shine ƙarshen wannan kissa ta Annabi Shu'aib. Cikin kissar akwai abubuwa da za mu fa'idantu da su da yawa. Na farko, mun samu ilimi, mun bayyanci cewa mutanen wannan gari na Aika su ma sun ƙaryata manzanni ta hanyar ƙaryata Annabi Shu'aib. Sannan kuma a wannan ayoyi da muka kata, mun ƙara samun imanin cewa Annabi Shu'aib manzo ne daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya aiko shi zuwa ga mutanen Madiyana da Ashabul Aika. Ko dai ka ce al'umma ce ɗaya ko al'ummu ne guda biyu, duka dai Allah ya aika musu Annabi Shu'aib, kuma yayi wa'azi ya kira su zuwa ga tsoron Allah, zuwa ga kiyaye dokokin Allah, zuwa ga yin abin da Allah yake so. Ya umarce su da tsoron Allah, ya gaya musu shi manzo ne amintacce. Sannan ya gaya musu cewa wannan wa'azin da yake baya buƙatar komai, ladan shi yana wajen Allah madaukakin sarki. A cikin wannan bayanai na Annabi Shu'aib ya ma nuna musu cewa wanda yake kiran su su bauta masa ba wai su kadai halitta ba, a Ubangiji ne na Rabbul Alamin, duka halitta gaba ɗaya shi ya halice su. Sannan ya kira su zuwa ga cika ma'auni, wanda cika tauye ma'auni abu ne mummuna wanda shari'a ta hana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗi narkon azaba dangane da duk wanda zai tauye ma'auni. Haramun ne abin da wasu masu kasuwanci suke yi na tauye ma'auni da sifofi daban-daban, ko a lotsa abin da za a zuba kayan a ciki, sai a zubawa an zuba baka lura ba a shekaran shi a lotse yake, don haka ya zama na abin da aka nuna ma a zahiri ba shi hakika ne ba. Ko kuma a sanya ƙanana a sanya manya a sama, don idan ka zo ka ga cewa duk abin nan manya ne, domin ana buƙatar manya a cikin abin, sawa'un dankali ne, sawa'un ma'ana taru ne, ko tattasai ne, ko tumatiri ne, ko albasa, wanda dai ake son a samu manya, sai a ɗora manya a sama a sanya ƙanana a ƙasa, wanda kai idan ka zo ba za ka san halin da yake ciki ba. Shi ka saya ka je ka buɗe sai ka tarar cewa ai duk ƙanana ne a ƙasa. Ana yin wannan a cikin abubuwan da yake na buhu da makamancin wannan, yana cikin abin da yake na tauye ma'auni. Ko a haɗa mummuna da kyakkyawa, a ɗauki abu mai kyau a kama mummuna a cakuɗa a haɗe a wuri ɗaya, duk wannan masu kasuwanci suna yi, shi ma na tauye ma'auni. Ko a ɗauki lalatacce a haɗa shi da wanda yake mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ya zo ya samu wani mai sai da kaya ya kasa abinci a cikin wani baho. Manzon Allah ya zira hannunsa cikin wannan baho sai ya ji kasa da lema. Manzon Allah ya ce ma haza ya sahiba ta'am, me kuma wannan ya kai wannan mai abinci? Sai ya ce ai asabatu sama, ruwa ne ya same shi, shi yasa sai na mai da shi kasa. Manzo Allah ya ce afala ja'altahu fawqa ta'am, me ya hana ka sanya shi samar abinci dan mutane su gani? Duk wanda zai siya ya siye shi a halin da yake ciki, ba ka ɓoye ba. Sai manzo Allah ce man ghashana fa laysa minna, duk wanda ya mana algushi baya tare da mu. Duk wanda zai ya abin da zai cuci bayan Allah to baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ɗabi'a ce da Allah ya halakar da mutanen Annabi Shu'aib saboda yin irin wannan ɗabi'a da suke yi musu wa'azi su daina. Daga cikin abin da ya karantar da su yi musu wa'azi akwai ɓanna a bayan ƙasa, wanda a mun yi bayanin cewa duk abin da mutum zai yi na sako ɓanna ne a bayan ƙasa. Ɓanna a bayan ƙasa ba sai ka rushe gidan wani ba, ba sai ka lalata kayan wani kaɗai zan ɓanna ba. Sako da mutum zai yi ya aikata wannan ɓanna ne a bayan ƙasa. To su suna yin saɓan Kuma suna ma tare mutane su ƙwace musu kaya, wanda wannan ya shiga haƙin wani. Dan haka yana ya jawo hankalinsu, ya ce wala ta'asaw fil ardi mufsidin. Ya sake jaddada mun tsoron Allah madaukakin sarki, ya kuma tunatar da su sifa ta Allah ta halitta, wanda ba wanda ya sifata da wannan sifa din sai Allah. Wattaqul ladzi khalaqakum wal jibillatal awwalin. Ku ji tsoron Allah wanda ya halice ku da kuma wanda ya halicci waɗanda suke mutanen farko da suke gabanin ku. Mun ga yadda suka karyata shi, da yadda suke da awarkin shi mutum ne ba za su bi shi ba, da yadda ma suke cewa azaba ta zo, kuma azaba ta zo ta afka musu. A cikin wannan kissa za mu ga yadda Allah yake taimakon bayin sa mu'minai a duk lokacin da hakan ya kama. Ubangiji yana taimakon su, sai ya ba su ma'ana izza kuma ya ƙarfafa su. Sannan ayoyin sun rube da sunayen Allah manya-manya guda biyu, Al-Aziz da kuma Ar-Rahim, waɗanda tunda aka fara waɗannan kissoshi ake rubewa da su, domin sunaye ne da suke da munasaba da abin da ke faruwa cikin kissoshin. Izza shine abin da muke gani na yadda Allah yake karya makiyan shi. Rahim kuma na jin kai ne yadda Allah yake tseratar da wanda suka yi imani. Kun ga a kowace kissa za ga bangarore guda biyu, allazina amanu da allazina kafaru. Za ga waɗanda suka yi imani da kuma waɗanda suke kafirai. Waɗanda suka yi imani sai Allah ya tseratar da su, shine Ar-Rahim din, shine mai jin kai. Waɗanda kuma suka kafirce suka ba da baya, sai Allah ya halakar da su ya karya su, shine Al-Aziz din, Allah wayi ne. Waɗannan sunaye guda biyu sun dace da abin da ke faruwa cikin wannan kissoshi, don haka sai Allah yake rube kissoshin da bayanin waɗannan sunaye guda biyu. Cikin wannan kissoshi duka da muka karanta, izina ne da wa'azi ake mana muna al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da cewa lura da abin da ya faru da waɗanda suke gabaninmu, mu ma idan muka kauce ba mu ƙarfin Allah ya mana wani ba. Shi yasa a cikin Suratul Qamar da Allah ya je waɗannan abubuwa sai ya ce akbarukum khairun min ulaikum am lahum bara'atun fi zubur, cewa am lakum bara'atun fi zubur, cewa kafiran ku wannan al'umma sun fi alkhairi ne kan waɗancan, ko ku kuna da wata mutane an gaya muku a littattafai cewa Allah ba zai kama kuma, bal am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ko suna cewa a'a mu za mu ci galaba. Allah ce sayuhzamu jam'u wa yuwalluna dubur, za a karya wannan taron nasu, za su ba da baya. Shine abin da ya faru a Badar, kamar yadda malamai suke faɗa, sai da suka gudu aka karya su, aka ma'ana ci galaba akan su, suka ba da baya. Allah ce bal sa'atu mu'iduhum was sa'atu adha wa amar. Alkiyama can ne gurin Allah, can kuma tafi tashin hankali, tafi ɗaci, tafi wahala. Dan haka mu ji tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Daga nan sai Allah ya ce ne
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Na'am, bayan Allah ya ambaci kisoshin waɗannan annabawa da muka karanta, da abin da ya faru da su da mutanensu, da irin yadda da yawa suka karyata su, da yadda Allah ya tsiratar da manzanni din kuma ya halakar da masu karyatawa din, sai kuma siyaki ya juyo dawo kan Alqur'ani. Wannan sura ina za mu koma farkon da za mu ga an buɗe ta da maganar abin da ya shafi Alqur'ani. To kuma da haka yanzu ma ta dawo za ta cike da magana kan Alqur'ani. Allah madaukakin sarki cewa innahu, hakika tabbas shi Alqur'ani, latanzilu rabbil alamin, saukarwar ubangijin talikai ce. Nazala bi ruhul amin, ar-ruhul amin, malaika amintacce ruhul amin shine ya sauka da shi ala qalbika, a bisa zuciyarka ya rasulullah, litakuna minal munzirin, dan ka zama cikin masu gagadi. Bilisanin, ya sauka da shi da yare da harshe arabiyyin na larabci mubin wanda yake mabayyani. Ma'ana Allah madaukakin sarki yana bayyana cewa wannan Alqur'ani da ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Qur'ani ne da yake Allah ne ya saukar da shi. Wa innahu, a nan da yana koma zuwa ga Alqur'ani. Shi wannan Alqur'ani haƙiƙa shi latanzilu, saukarwa ce ta rabbil alamin, ubangijin talikai, shi ya saukar da wannan Alqur'ani din. Da haka abin da ake kira ga mutane, ku yi imani da shi, ku gaskata shi, ku yi aiki da shi, kada ku bijire, kada ku ba da baya. Ku sani cewa Allah ne ya saukar da shi, ba manzon Allah ba ne ya kirkire shi, ba shi ne ya zo da shi ba, Allah ne ya saukar da shi gare shi. Sai Allah ya faɗi cewa waye ya kawo wannan saƙon. Nazala bihi ruhul amin, ar-ruhul amin, malaika Jibril shi ar-ruhul amin. To ya sauka da wannan Alqur'ani. An sifata mala'ika Jibril da al-amin, amintacce, Domin amintacce ne na Allah madaukakin sarki, yana isar da sako kamar yadda aka umarce shi, baya rage, baya ƙari. Da haka shine ya kawo manzon Allah wannan sako. Sannan kuma an sifata shi da ar-ruh, ma'ana saboda girman shi da matsayin shi a cikin mala'iku, da yadda zama mala'ika ne mai ƙarfi. Allah ya ce allamahu shadidul quwa. Jibril yana da ƙarfi, yana da amana. Idan ka ba da sako ga mai ƙarfi da amana, to kana da tabbacin saƙon zai ji. Dan me wai ba zai tare shi ƙwace ba? Dan yana da ƙarfi. Allah ya sifata shi da cewa allamahu shadidul quwa. Sannan kuma amin amintacce ne, ba zai ƙara ba, ba zai rage ba, zai kai shi yadda aka ba da wannan saƙon. Kuma mala'ika Jibrilu sanannu ne a gurin Larabawa, duk da cewa ba sauka musu da littafi ba, amma suna jin ambatan shi a gurin Yahudu da Nasara. To wannan mala'ikan amintacce shine shi ya zo da Alqur'ani ala qalbika, a bisa zuciyarka ya Rasulullah. Wannan ya nuna kenan Alqur'ani ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yadda zai kiyaye shi. Shine amfanin cewa ala qalbik, domin zuciya ita ce take kiyaye abu, kamar yadda Alqur'ani ya nuna. Shi sa malaman addini, malaman musulunci suke cewa hadda da kiyaye abu a zuciya yake, ba a ƙwaƙwalwa ba. Wasu na ganin ƙwaƙwalwa take kiyaye wato, amma yaren Alqur'ani ya nuna zuciya ce take kiyaye al'amura. Shi yasa nan Allah ce ala qalbika, a bisa zuciyarka ya Rasulullah aka saukan maka wannan Alqur'ani dan ka kiyaye shi. Har Allah madaukakin sarki yayi alƙawari zai tattara wa manzon Allah wannan Alqur'ani, kuma manzon Allah zai karanta shi, kuma Allah zai mai bayanin shi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Da haka kada manzon Allah ya zo ana yana ƙoƙarin yi, yana ƙoƙarin bibiya, Allah ya ce ba sai ka mutsa harshen ka ba, ina alaina jam'ahu wa qur'ana, za mu tattara maka shi, za mu karanta maka shi. Haka idan mala'ika Jibril ya zo ya karanta wannan Alqur'ani ga manzon Allah, sai a wayi gari manzon Allah ya haddace abin da mala'ika Jibril ya karanta da shi, kuma ya je ya isa da wannan Alqur'ani. Ya sauka gare ka ya Rasulullah litakuna minal munzirin. Lam ana litakuna, lam ta'lil ce, ay li ajli an takuna minal munzirin, dan ka zama cikin masu gargaɗi da yin wa'azi da tsoratar da mutane da gaya musu gaskiya da hana su abin da yake na ɓanna. Da mai Alƙur'ani ya sauka? Bilisanin arabi. Sai aka kawo ba'ul mulabasa, ma'ana ya sauka bilisanin arabiyyin, da harshe na Larabci. Wannan ya nuna yaren Larabci shi ya fi dukkan yare a cikin yaruka da ake da su a duniya. Afdalul lisan, mafi falalai yare shine Larabci. Ba ana nufin duk Balarabe ya fi wanda ba Balarabe ba, ana nufin da za a ce maka a yaruka kam wani yare ne ya fi falala fi daraja, shine yaren Larabci. Dan shine Allah ya saukar da mafificin littafi da shi, kuma ya saukar da shi ga mafificin annabi, kuma aka saukar da shi ga al'umma mafificiya. Da haka ita wannan al'umma komai sai da Allah ya zaba mata, ya zaba mata annabi, ya zama mafificin annabawa, ya zaba mata littafi Alqur'ani, ya zama mafificin littattafai, ya zaba mata ita kanta al'ummar ta zama mafificiya al'umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. To dan haka Alqur'ani ya sauka bilisanin arabi, da yare na Larabci, mubin, wanda yake mabayyani, komai nashi a fili yake, babu wani abin da yake ɓoye. Larabci lugha ce mai yalwa, mai faɗi, mai tattaro ma'ana daban-daban, wadda Alƙur'ani duk ya tattare irin waɗannan. Shi yasa duk wanda zai fassara Alƙur'ani da wani yare, to yana ba da ma'anonin ne, amma haƙiƙanin ma'ana Alƙur'ani to sai da Larabci mutum zai iya fahimtar ta, sai dai a kamato maka, a kusanto maka da ma'anar. Shi yasa ma abin da aka fassara na ma'anonin Alƙur'ani ba daidai yake da Alƙur'ani da yake da Larabcin shi ba. Ma'ana da za mu ɗauki Alƙur'ani wanda yake Alƙur'ani ne rubutacce tsantsa, ba wani yare a ciki, ba daidai yake ba idan an ɗauka ya zama mu ce wannan littafi fasa Alƙur'ani amma da Turanci ko da Hausa, to ba dai suke ba. Domin wancan kana iya cewa Allah ya ce, suka karanta wannan lafazan, amma idan ka ce Allah ya ce sai dai ka faɗa da wani yare, to kana faɗar ma'anar zancen Allah ne, ba wai nafsin zancen Allah ba. Amma Alƙur'ani bi hurufihi wa ma'ani daga Allah madaukakin sarki, amma yayin da ka zo yin bayani, ma'anar kake yin bayani. Shi yasa ake so ka yi ƙoƙari ka yi bayanin ma'anar yadda take. Sabanin inda Larabci ka karanta shi, to kai wannan kai tsaye shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To Allah ya sauka da Alƙur'ani bi lisanin arabiyyin mubin, da yaren Larabci wanda yake mabayyani. Sai Allah ya ce wa innahu
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce wa innahu, haqiqa shi Alqur'ani, lafi zuburil awwalin, yana cikin littattafan mutanen farko.
Awalam yakul lahum ayatan, ashe ba zai zama musu aya ba, an ya'lamahu ulama bani Isra'il, ashe malaman bani Isra'il sun san alqur'ani. Anan Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa shi wannan alqur'ani din, wa innahu, wawun din atifa ce, wawun ce, innahu kuma da me zai koma zuwa kan alqur'ani. An kawo la lafi littawkid, haqiqa tabbas yadda lamarin yake, shi wannan alqur'ani lafi zuburil awwal, yana cikin takaddu ko littattafan mutanen farko. Ma'ana akwai alqur'ani bayanin sa, akwai bayanin alqur'ani a cikin at-taura, akwai bayanin alqur'ani a cikin injila, akwai bayanin alqur'ani cikin da Allah ya saukar. Wannan yasa ma Allah ya yi alƙawari da annabawa cewa idan manzon Allah ya zo za su gaggata shi, za su yi imani da abin da ya zo da shi, domin me? Sun riga sun san labarin irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo da shi. Da haka ba wani abu ne wanda babu shi. Ku tambayi waɗanda suke an saukan musu da littafi, za su gaya muku, eh lallai akwai bushara, akwai alamu, akwai bayani na wannan littafi a cikin littattafansu. Shi yasa Allah ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina, Allah ce lama atitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Allah ce qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, qalu aqarna, qala fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Ma'ana ka tira yayin da Allah ya alƙawari da waɗanda suke annabawa, Allah ya alƙawari da su cewa idan ma'ana abin da ya baku na littafi da hikima, sannan wani manzo ya zo muku yana mai gazgata lima ma'akum, abin da yake tare da ku. Shi sa alqur'ani ya gazgata littattafan farko, su ma sun gazgata abin da yake na alqur'ani. Idan ya zo da wannan littafi za ku yi imani, duka annaba suka ce za su yi imani. Wannan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na rantsa da wanda rena ke hannunsa, da Annabi Musa yana nan a raye da ba abin da zai sai dai yi mun a'a, ma wasi'ahu illa tibai. Shi yasa wani kirista da duk wani mai Yahudi da duk wani mai addini ya sani cewa annabin da yake takama ya bi, da yau yana nan shi ma zai bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya gaya mana annabi Isa zai dawo, idan ya dawo zai wannan al'umma, hatta an zo yin sallah wannan al'umma ce ɗaya daga cikin wannan al'umma ne zai limanci, annabi Isa yana baya. Dan wannan bai zama tawaya tare da shi ba, bai zama ma'ana nakasa tare da shi ba, dan ya bi al'umma ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan alqur'ani yana nan lafi zubul awwali. Awalam yakul lahum aya, Allah ya ce ashe bai zama musu aya ba, ba zai kasance musu aya dalili da ke nuna ingancin alqur'ani ba, an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, a ce malaman bani Isra'il sun san alqur'ani. Ma'ana a ce in an tambaye su masu adalci cikin su irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Waraqa ibn Nawfal, irin su Salman al-Farisi, in an tambaye irin waɗannan mutane su tabbatar cewa lalle alqur'ani akwai shi, su ce ya zo a cikin littattafanmu, wannan bai zama aya su gane cewa alqur'ani gaskiya ba ne. Allah ya ce mana allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat. Kun ga Allah ya ce sun samu manzon Allah maktuban, an rubuta sifofin manzon Allah, daga cikin abin da aka rubuta hadda abin da zai zo da shi na alkur'ani, hadda sibar yadda alkur'anin take, da yadda yake littafi ne da ake karanta shi ana haddace shi, duk wannan yana nan cikin waɗannan littattafai na waɗancan mutane da suka zo. To sai Allah yake cewa wannan ba zai zama musu ma'ana aya ba su yi imani da shi. Da kuma za su koma su tambayi Ahlul kitabi din, tabbas za su gaya musu cewa lalle akwai alkur'ani a ciki. Wani zai iya cewa me yasa aka ce a tambayi ahlul kitab alhali su ba musulmai ba ne? Sai malamai suka ce an ce a tambayi ahlul kitab ne a nan gurin saboda me? Saboda su mushrikai kafin zuwan manzon Allah, zuwan manzon Allah ma sun yarda da ahlul kitab, har abu idan ya zo ma suna komawa wajen su su tambaye su ya abu kaza yake. In kun karanta cikin suratul Isra, mun karanta cikin tafsirin suratul Isra, za ga wasu tambayoyi ma da suke so su yi wa annabi dan su kure shi, gurin ahlul kitab suke zuwa su samu. To sai Allah yake cewa to in har sun yarda da ahlul kitab, har suna tambaye su, to su koma su kalla cewa inda za su gane alqur'ani gaskiya ne, wasu daga cikin malaman banu Isra'il wanda suke masu adalci sun tabbatar da ingancin alkur'ani, cewa wannan alkur'ani gaskiya ne, tabbas ne ya zo daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Da haka babu abin da zai hana su yin imani face girman kai da ɗagawa. Ubangiji Allah ya kare mu. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana ya ba mu ikon gyarawa. Allah Maɗaukakin sarki ka karɓa abin da muke gabatarwa, ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu ladan wannan tafsiri da muke yi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.